Assalamu alaikum yan uwa maza da mata, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka, wato UMG Global Tech. Ni ne naku har kullum DJ Umar Wabi ko kuma Umar Wabi kamar yadda kuka sani. Kamar yadda kuka gani da yau kuma a title na bidiyon namu, yana kawo mana wani hanya ne wanda kwanan na WhatsApp suka yi updating, wadda za ka iya ka yi rijistan sama da account guda ɗaya akan WhatsApp naka. So amma sai dai yanzu gaskiya na WhatsApp iya account biyu ne kawai za ka iya ka ɗaura akan WhatsApp guda ɗaya. So kawai shikenan, yanzu kai tsaye sai mu je ga bidiyon namu. Amma kafin mu je kai ga bidiyon namu, ina mai roƙon ku kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu. Ok, sai mu je kai tsaye ga bidiyon namu, nuna mana yadda za mu yi mu ɗaura wani WhatsApp number mu akan asalin WhatsApp da muke amfani da shi, ya kasance kenan muna amfani da namba guda biyu akan WhatsApp guda ɗaya. So kai tsaye sai mu je ga bidiyon namu. So kai tsaye abin da zaka yi kawai shine, na farko zaka shigo cikin WhatsApp naka. Kamar da kuke gani, daga sama akwai 3 dot nan. So shikenan, kai tsaye sai ka taba su. Kana taba, kamar da kuke gani, akwai wurin da aka rubuta settings. So shikenan, kawai sai ka taba settings ɗin nan. Kamar da kuke gani, gashi na yanzu a nan ɗin nan, wannan shine main account na WhatsApp ɗin wanda nake amfani da shi yanzu haka. In za ku duba daga gefen shi, akwai alaman wani good hakan nan, wani arrow hakan nan an yi shi da kuma scanning ɗin nan. So shikenan, na gefen scanning ɗin za ka iya ka taɓa shi. Kamar da kuke gani yanzu haka, ga nan add account a ƙasa. So shikenan, idan kuma baka samu ya baka nan wurin ba, za ka iya kai tsaye ka taɓa account. Ka taɓa account, shi ma gashi nan ƙasa akwai wurin add account. So shikenan, ka taɓa wannan add account ɗin nan. So a ƙarshe ma zai ƙara nuna maka ga wani add account a nan wurin. So shikenan, sai ka ƙara taɓa. Kamar da ke gani, gashi na yanzu hakan nan mun taɓa da account. Yanzu ya nuna mana cewa kan za mu yi adding na wani WhatsApp ne akan kuma WhatsApp namu, ya kasance WhatsApp guda biyu akan WhatsApp guda ɗaya. Zai kasance number guda biyu kenan akan WhatsApp guda ɗaya. So shikenan, kai tsaye ko sai mu taɓa agree and continue ɗin nan. So shikenan, muna taɓa nan sai mu saka number wayan da muke so za mu yi register, za mu sake buɗe WhatsApp da shi ɗin. So shikenan, kai tsaye kawai sai ka rubuta number. Kana rubuta kawai shikenan, sai kai next kamar yadda kuke gani. So shikenan, kana yin next, kamar da kuke gani, gashi yanzu haka zai ɗan yi loading kamar da yadda ake buɗe WhatsApp. So shikenan, bari mu yi skip kawai a nan wurin. Ya nuna mana alaman backup ne, in kamar kenan an taɓa buɗe an yi backup. So shikenan, da yake mu ba mu yi backup ba, so shikenan, kawai za mu wuce wannan wurin. So kai tsaye kawai sai ka taɓa next. In kuma kana so za ka sa sunan da za ka amfani da shi a WhatsApp ko kuma profile picture ka na WhatsApp. So shikenan, kai tsaye za ka taɓa daidai wannan alaman hoton nan, ka je ka ɗauro kamar daidai yadda ake buɗe WhatsApp. So shikenan, sai mu yi next. Kamar da kuke gani, gashi nan yanzu a nan wurin ne, a nan wurin da suka nuna create a passkey ɗin nan, shi amfanin shi duk lokacin da ka saita shi, to kowane lokacin za ka buɗe WhatsApp sai sun tambaye ka. Duk lokacin da ka buɗe WhatsApp a wani waya kenan ba, sai sun tambaye ka wannan passkey ɗin. So passkey ɗin zai iya kasancewa ko thumbprint wayanka ko kuma fiskan ka, duk abin da ka saita a wannan lokacin ɗin security wayanka, so shine za su tambaya. So kai tsaye bari mu yi skip, bara mu saita wannan ba. So shikenan, kamar da kuke gani yanzu haka, gashi nan yana adding na account. Okay, kamar da yanzu haka gashi nan kai tsaye yanzu haka wannan shine sabon account da muka buɗe kuma akan wannan WhatsApp namu ne. Gashi akan WhatsApp guda ɗaya ne, amma mun buɗe account guda biyu. So duk lokacin da muke son za mu dinga switching between wannan account guda biyun, daga wannan account zuwa wannan account ne. So kai tsaye ko za mu taɓa wannan three dot ɗin nan, ga na a ƙarshe ƙasa rubuta switch account. So muna taɓa switch account, kamar da yake yanzu haka mun dawo, gashi nan wannan shine asalin WhatsApp namu. So kai tsaye yanzu haka kuma da za mu taɓa switch account, mu sake taɓa switch account nan. So shikenan, kai tsaye zai dawo da mu. Wannan shine kuma fuskan sabon WhatsApp da muka buɗe. Kai tsaye zaka iya kai chatting da mutane kamar da yake gani. Gashi nan yanzu haka za ka ga status, za ka yi following na mutane duka dai. Gashi nan za ka yi komai kamar da kake a WhatsApp naka. So wannan shine hanyar da za ku bi ku yi creating na WhatsApp account guda biyu akan WhatsApp guda ɗaya. Ok, wannan shine hanyar ne. Ok, so mun gode, mun gode kasancewa da kai da mu a wannan tasha ta mai albarka, wato UMG Global Tech. Ni ne naku har kullum DJ Umar Wabi ko kuma kuce Umar Wabi. Ina yi kowa fatan alkhairi a wannan lokaci. Kada ku manta da subscribe, like da kuma share. Na gode, mu huta lafiya.